Shari'a dai alhamdulillah, ai tunda ba a ƙare ta ba. Ba a ƙare ta ba, muna nan muna sauraron sarauta Allah. Tunda wanga abun sarauta Allah ne. Dai ba halin shi ba ne gaskiya. Ni nan ni tunda aka kai shi gidan kaso a wallan, ni ce na zanna wurin shi. Sai da muka yi wata 12 shi. Ba rubutu ba ko wani ruwa mai kama da rubutu shi bai taba sha ba. Wannan abun ba su burge ya. Saboda ko wani ya zo ya kawo mishi maganganu, zai mishi kaza, zai mishi kaza, sai dai yayi dariya. Kuma an kawo zai ce mini amsa in yadda mishi fufiyar shi, bai irin wannan harkokin, bai taba shiga cikin shi ba. Kuma ni na san wanga abun ba komi ba ne ba, kaddara ce. Kuma ita kaddara musulmi take ci. Kuma kamar shi Allah Ubangiji ya shaida ya sani mutum ne mai imani, shi yasa ni Allah yake jarraba shi haka. Kuma ba mu ci komi, mun bar ma Allah komi, Allah shi yake da komi.
Wato Yakubiya, ina ganin dai wannan mata ta kusa da shi ce. Ta kusa da shi ce, ko ya kasance matar shi ko kuma wani abu makamancin haka. Wato wannan mata tana so ta korar da maganar da tana gaban alkali, tana so ta korar da ita, tana so ta nuna cewa Yakubiya da wai bai da hannu a cikin abin da ake zargin shi na shan jini. Wato baiwar Allah, muna bayan shari'a, muna bayan gaskiya. Wato wannan tuhuma da ake yi ma Yakubiya ba wai jetis bace ba ta je ta ce tana tuhuma shi kai tsaye ba. Wa'ansu ne aka kama da zunubansu, wa'ansu ne aka kama da zunubai dumu-dumu suka tabbatar da sunan Yakubiya a cikin wannan tafiya. Ina so ki gane baiwar Allah, wannan abu da ake tuhumar Yakubiya, a'a, da kwai wa'ansu ba iya Yakubiya bane ba ake tuhumar shi da shi. A ba iya shi kaɗai bane ba, da kwai wa'ansu wanda suke da ƙungiya ta wannan shan jini ko kuma suke aikata wannan mummunan aiki zuwa ga 'ya'yan ƙasa, su aka fara damƙewa sannan suka bayyanar da sunan Yakubiya cewa da ɗan uwanki ko kuma mijinki. Wato na tausaya miki ƙwaran gasken gaske da hakika ce kin yi zama da shi na tsawon wata 11 a gidan yari, a gidan kasu. Wato muna tausaya miki, na tausaya miki ƙwaran gasken gaske. Na tausaya miki. Idan Yakubiya ɗan uwanki ne ko mijinki ne, Allah ya baki haƙuri. Idan Yakubiya ya tabbata da ya aikata wannan abu da ake tuhumar shi da shi, muna roƙo da hukumar CNSP kar su bar jinin Nijeriya ya tafi a banza, da a ɗauki mummunan hukunci, shine hukuncin da za a mishi hukuncin kisa. A kashe Yakubiya domin saboda kashe al'umma suke, a kashe su, a kashe ƙungiyarsu, a kashe duk wani wanda yake da sa hannu akan wannan abu. Mu shine kiran da muke yi ma hukumar CNSP ta yi ma hukunci waɗanda suke aikata wannan mummunan aiki. Idan kuma mijinki ko kuma ɗan uwanki Yakubiya bai da sa hannu a ciki, muna roƙon Allahu subhanahu wata'ala Allah ya nuna ma alƙalan Nijar, Allah ya nuna ma masu shari'ar Nijar da cewa Yakubiya bai da sa hannu, ƙazafi ne ake mai, Allah ya wanke shi. Allah ya wanke shi, ya maido shi cikin ahalin shi, cikin ƴan uwan shi lafiya. Cikin ahali, cikin ƴan uwan shi lafiya. Wannan muna mai wannan kyakkyawan fata. Idan kuma ya tabbata da kai sa hannun shi, to kiran da muke yi ma hukumar CNSP da a rataye shi gaban al'umma, gaban 'ya'yan Nijar, domin saboda mai masu zawa baya su ɗauki darasi. Mu wannan shine kiran da muke yi ma hukumar CNSP, domin saboda duk wanda zai iya ɗiba sashen jiki na ɗan adam ya yi sihiri da shi ko kuma ya kashe ɗan adam, to tabbas shi kam kafin ka aikata hakan sai ka fita daga halaye na ɗan adam. To ka ku baya da za a yi kana dabba sannan kuma a dinga ma shari'a irin ta ɗan adam. Vive la CNSP nigérienne, vive mon général Abdurrahman Tchiani, général de d'armée.
Sun kira shi sabon labari, ni kuma na ce da shi tsohon labari. Wannan abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗe da gaya mana shi, kuma malamai suna karantar da mu wannan kalmar ta Ubangiji da ke cewa yana ɗora wanda yake so a kan mulki, sannan kuma yana ƙwace mulki daga wanda yake so. Ashe ƙwacewa da Ubangiji yake cewa yana yi shine bayanan da malamai suka yi ta yi cewa wannan bigiran wani bigire ne wanda idan ka zo shi to ba ka so ka bar shi. Kwaɗayin Allah ya ƙara ma ko kwana ɗaya ne kake yi. Amma yau ga wani bawan Allah shi ya alaƙanta wannan kujerar da ƙarshen rayuwarsa. Domin aka ce majalisa sun zo sun yi wa kundin tsarin mulki na ƙasar Chadi kwaskwarima, gyaran hanci, gyaran buƙata.
Domin ya ba wa shugaban ƙasar damar kasancewa kan kujerar mulki har mutuwarsa. Wannan ba abun mamaki ba ne ga shugabanninmu, dukansu in suka da samu dama za su iya yin haka nan. Domin wannan gurin guri ne da ba kowa ba ne yake zuwa kansa dan al'umma. Sai dai akan samu wasu da suke da ɗan adalci, shi ma ɗan adalci. Amma yi muku adalci akan wannan irin kujerun sai dai ku neme shi a wurin Ubangiji Subhanahu wataala. Allah shi kaɗai ne in ya so ku ji daɗi akan mulkin kowaye za ku ji daɗi, idan kuma bai so ba sai dai ku yi haƙuri da abin da ya so ya tabbata ko ya nufi zai tabbata. To wannan bawan Allah yin an ce zai yi mulki yanzu kenan daga wannan lokacin zuwa lokacin da zai mutu. To wane inda maganar take, yaushe ne lokacin mutuwar? Duka ba mu sani ba. Ta yi gobe ne, an jima, ko kuma hasashensu zai iya yin tsawon lokaci akan kujerar mulki. Allah ya bar kansa sani. Muna fatan Allah ya sa wannan zaman ko kuma wannan tafiyar da za a yi, in mai tsawo ce ko gajeruwa ce, alkhairin da yake ciki Allah ya sada mutanen Chad da shi, shari kuma Allah ya kaɗe masu shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, I mean sharing din wannan video kuma a yi partagen shi domin il est très important, yana da muhimmanci wa mu matasan Afirka da matasa waɗanda muke cikin gida ta mu 'yan Nijar waɗanda suke jin abin da ni nake faɗi. Zan yi magana ne akan Jeune Afrique da wasu 'yan jaridu na Jeune Afrique da suka yi reportage kuma suka zauna suka yi analysis, suka tattauna. Suka yi bayani akan wani abun da yake faruwa a cikin ƙasashe guda shida da suke kewaye da mu AES. Cameroon, Guinea, Senegal, zuwa Cote d'Ivoire, zuwa Benin, zuwa Togo. Wajen ƙasashe ne guda shida. Aka yi analysis a cikin waɗannan ƙasashen. An samu ƙasashen da suke da kashi 82, wasu 80, wasu irin su Togo, wasu Benin, masu akwai masu Cote d'Ivoire ita ke da kashi 62, kashi 70 a Senegal, na mutanen da an kai interview, kamar mutanen da aka tattauna da su. Wani kallo suke matahiyar AES. Cikin mutum 100 da za a yi magana da su a wata ƙasa, ana samun mutum 80 waɗanda suke cewa tahiyar AES ita ce ta dace da irin tafiyar da ta dace ne ƙasashen su masu kasance a ciki, kuma ita ce ta dace da Afirka. Irin tsari na AES ya birge su, ya cancanta a ce su suna cikin irin wannan tsari. Akwai ƙasar da cikin mutum 100 mutum 82 suka goyi da ba, wata ƙasar cikin mutum 100 mutum 80, cikin wata ƙasar kuma cikin mutum 100 mutum 70 da wani abu, cikin wata ƙasar mutum 62 cikin 100. Ya nuna kai da kake nan zaune cikin Nijar, ka ji a wata ƙasar ma da ba taka ba, ana ganin tahiyar da kuke yi tafiya ce wadda ta dace, wadda ake ganin su ƙasashen ya kamata a ce su al'ummansu suna so shiga, gabaninsu ne ba sa son wannan tafiyar, amma su ƙasashen al'ummar da suke cikin ƙasashen suna son wannan tafiyar. To ya gare ka kai da kake cikin ƙasashen, kake cikin membre, kake cikin AES, sai a same ka kana duba wannan AES kin bata dace ba, ba abin da ya dace bane. Kai kana ganin akwai wani abin da ya dace da ake kira demokradiyya. To waɗanda suke cikin demokradiyya, waɗanda ake mulkin su da demokradiyya a yau, ƙasashe guda shida: Kamaru demokradiyya ake yi, Cote d'Ivoire demokrasi ake yi, Senegal demokrasi ake yi, regarde bien, Benin demokrasi ake yi, Togo demokrasi ake yi. Amma tous les pays là sun nuna cewa a'a, tahiya irin ta AES ta mulkin soja ce ta dace. Tsarin da suka fito sun raya économique ƙasarsu, sun raya ƙasashensu, sun kawo abubuwa na ci gaba, kuma sun fito ƙasashensu daga cikin tsangwama da talauci na ƙasashen duniya. Amma cela veut dire kai en tant que Nigérien, kai da kake nan zaune a cikin Niger jusqu'à présent, har yanzu daudar da aka sa muku a cikin kawunan ku har yau bata hita ba, kuma ba ku iya wanke ta sai kun tashi tsaye da kanku kun gane cewa Niger c'est un pays qui est très important dans le monde. Kullum ina gaya muku, ƙasar ka ƙasar ka ce, ita ce ƙasar da ya kamata ka yi tsaye-tsayin daka domin nemo ka samu hanyar za ka ba da gudunmuwa domin tashin ƙasar ka daga cikin walakanci da ƙasƙanci. Domin Allah ya raya ƙasar ka, ya ni'imta ta da ni'ima a ciki, wanda duk abin da kake buƙata a duniya Allah ya sanya ma ƙasar ka. Me yasa kai kake kaskantar da kanka a wannan ƙasar? Kake so sai wani? Muna da arziki, an ɗora mana dokoki tun zamanin da aka yi mana mulkin mallaka. Ba za a bar mu idon mu ya waye ba, ba za a bar mu mu kaza ba, za a bar mu kaza ba, duk abin da zai amfane mu ba za a bar sojan mu yayi ƙarfi ba, za a bar mu mu nemo kanmu inci ba. Komi ba a so mu yi, an sa mana dokoki. Amma har wa yau mu da muke kiran ku, ku zo ku buɗe idanuwanku, ku cire tsoro daga cikin zukatanku, ku kuke ƙoƙarin sa mana tsoro a cikin zukatanmu.
Kullum ku ne kuke nan kuna tsoratar da mu waɗannan maganganun da muke yi ba su dace ba, har ma wasu su ne muna barazanar ma wai 'yan ta'adda za su zo a cikin garuruwan mu su ɗauke mu, wai mu da muke wannan magana. Ƙiri-ƙiri fa mutum ne zai zo ya ce mu wai za a zo a kidnapping kina a cikin garin mu. To ka zo mana, ka turo mana. An tanke musulman, ni musulmi ne, ina da abin da na dogara da cewa manzo Allah ya umarce mu da mu kuma muna nan gari. Ba abin da zai faru da mu, wannan barazanan ba za ta hana mu mu magana ba. Saboda dan shi kullum muke alakanta 'yan siyasan mu da su da 'yan ta'addan da suke rayuwa a yau. Dan shi muke alakanta su da su. Saboda yaran ku 'yan siyasa, ƙananan ƙananan 'yan siyasan da yaran 'yan bautar siyasa da muke zaune da su a nan. A koyaushe rayuwarsu tana shawo a ce ga wani abu ya faru na naƙasu da ƙasar nan, da a ce ai a lokacin siyasa ba ai irin wannan ba, gashi lokacin soja ana gani. Kenan dole mu mu dinga yi muku wata fahimta wadda ta musamman, wadda ku har wa yau in za ku gane ku gane, in ba za ku gane ba ku gane cewa bakku da abin da yake Nijar. Nijar ƙasar ka ce, ita ce kai, kuma yanzu da kake zaune cikin Nijar ne kake zaune. Ka gane cewa le Niger est un pays important dans le monde, shine kawai muke so ka fahimta. Ƙasa ce wadda take da muhimmancin ƙasashen duniya. Ta fi ƙarfin wasu ƙasashe, ta wuce duk yadda tunaninka yake baka. Duk irin tunanin da za ka yi wa Nijar ta wuce wannan wuri, inda ka ajiye ta ta wuce nan. Kai ne baka gane ba. To ga ƙasashen da suke kewaye da kuma suna farin ciki da irin tafiyar da ake a cikin ƙasashen ku, kai da kake cikin ƙasar kuma kai kake kushe abin da yake faruwa. Ya haka dan uwa, ya haka. Eh, ya kamata mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu. Mu ne za mu gyara ƙasar mu, ba wani ne zai zo gyara mana ita ba. Mu ne za mu ba da gudunmuwa da duk abin da muka gani na ba daidai ba. Ni na yi imani duk kuskuren da gwamnatin nan take yi a yau, wadda kai kake kallon shi a matsayin kuskure, idan ka zauna ka yi analysis da kanka aka ce ka yi hukunci, wallahi kana ba su sama da kashi 50 cikin 100 na adalci wa ƙasar nan wa mulkin su, sai ka ba su sama da kashi 50. To dukkan mu ɗan adam mai kuskure ne, kuma dukkan ni na yau da nake nan wurin, idan Allah ya sa zunubi na da lada ta za a auna in samu sama da kashi 50, na imani Allah zai sani aljanna. In dai zan samu sama da kashi 50, ina da ɗigo kenan na imani. To menene ake so? Dan adam tara ne, bai cika goma ba. Ya kamata mu dinga yi wa kanmu adalci. Ni kiran da nake ga 'yan Nijar kenan, kuma ku yi share din wannan bidiyo, ku yi partagen shi, domin ina so ya zo kunnuwa 'yan uwanmu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.